وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ɗan uwa musulmai, barkanmu da sake saduwa wannan majalisi na karatun littafin Ash-Shama'ilul Muhammadiyya, wallafar al-Imam Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Saurata ibn Musa at-Tirmidhi rahimahullah, wanda wannan shine darasinmu na bakwai, a inda za mu tashi babu ma ja'a fi libasi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, babin da za a yi bayani game da tuhon Annabi alaihi salatu wassalam. Wani irin tuha Annabi yake sawa, wani irin ɗinki yake sawa, wace kala yake sawa, wanda za mu zo mu ji a cikin wannan babi nau'ukan kayan da Annabi yake sawa sallallahu alaihi wasallam, wanda jimillar abin da za ka fita da shi na sakamako shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya saka kaya iri-iri, wanda wannan kuma zai baka cewa halaccin saka kaya kala-kala, da kuma cewa asali a shari'ar Musulunci shine halaccin mutum ya saka duk wani kayan da yake so, matuƙar dai ba wani dalili bai zo na shari'a wanda yake hana waɗannan kaya. To wannan babi akwai hadisai da yawa a ciki da isnadai da yawa, da haka ba za mu tsaya kan rijal ɗin ba gaba ɗaya kamar yadda muka saba saboda yawan hadisan babin. قال الإمام الترمذي: حدثنا محمد بن حميد الرازي. Yace malamin su Muhammad ibn Humaid Ar-Razi, wanda ya gabata a gare mu a jiya, yana cewa ya ba su labari. قال, ya ce حدثنا الفضل بن موسى. Yace Al-Fadl ibn Musa, wanda yana daga cikin الثقات, wanda min rijal sitta, ya ba su labari. Wa Abu Tumaila, da kuma Abu Tumaila, wanda Abu Tumaila mutum ne wanda yake yana daga cikin rijal na sitta, kuma ana hujja da hadisai shi. Wa Zaid ibn al-Hubab, wa Zaidu ibn Hubab, da kuma Zaidu dan Hubab, wanda Zahabi yake cewa la ba'sa bihi. Ibn Hajar ya ce saduqun yukhti'u fi hadith as-Sauri. Mutum ne amintacce, ma'ana mutum ne saduq, amma yana kurakurai a lokacin da yake riwayar hadisan al-Imam as-Sauri. Ana Abdul Mu'min ibn Khalid, shi kuma yana rawaito su duka ukun nan, wato Al-Fadl ibn Musa da Abu Tumaila da Zaid ibn al-Hubab, dukkansu suna masu rawaitowa an Abdulmu'min ibn Khalid, daga Abdulmu'min dan Khalid, wanda Az-Zahabi yake cewa saduq ne. Ana Abdullahi ibn Buraida, daga Abdullahi dan Buraida dan Husayb, wanda ya gabata gare mu a cikin darussan da suka wuce. An Ummi Salama, shi kuma yana mai rawaitowa daga Ummu Salama, wanda Ummu Salama ɗaya ce daga cikin ummahatul mu'minin, ɗaya ce daga cikin uwayen mu'minai. Annaha qalat, Ummu Salama take cewa kana ahabbu thiyabi ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam al-qamisa. Daga cikin tuha, tuhan da Annabi ya yi so sama da dukkan nau'ukan tuha shine al-qamis, ya sa riga qamis wanda za a ɗinka, tana da wuya da hannaye, wannan shine alqamisu. To tana daga cikin irin kayan da Annabi ya so sama da dukkan kayan da yake sa sallallahu alaihi wasallam. قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا الفضل بن موسى عن عبد المؤمن بن خالد عن عبد الله بن بريدة عن أم سلمة. Anan malam al-Imam Tirmidhi, malamin shi na farko ne ya sha bamban. Isnadin da ya gabata Ya rawaito hadisin ne daga Muhammad ibn Humayd Ar-Razi, nan ko daga Aliyu ibn Hujr. Ali ibn Hujr yake cewa حدثنا الفضل بن موسى عن عبد المؤمن بن خالد عن عبد الله بن بريدة عن أم سلمة, wanda wannan shi dai ne isnadin da ya gabata. Annaha qalat, Ummu Salama take cewa kana ahabbu thiyab ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallama, mafi soyuwan kaya a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama sune alqamis, riga, ya sanya riga wadda take dinkakka. Wannan shine ahabbu athiyab ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. قال حدثنا زياد بن أيوب قال حدثنا زياد بن أيوب البغدادي قال حدثنا أبو تميلة عن عبد المؤمن بن خالد عن عبد الله بن بريدة عن أمه عن أم سلمة أنها قالت كان أحب الثياب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم لبس القميص. Anan hawar yau dai hadisin ne Tirmizi ya sake rawaitowa, sai dai a nan daga malamin shi wanda ake kira Ziyad ibn Ayyub al-Baghdadi, wanda mutum ne wanda yake fiqa, amintacce. Imam Ahmad rahimahullah yana yi mai laƙabi da Shu'batu Saghir, wato wani ɗan ƙaramin Shu'ba ne Ziyad ibn Ayyub al-Baghdadi. Qala, shi kuma ya ce haddathana Abu Tumaila, wanda ya gabata kenan, ana Abdul Mu'min ibn Khalid ana Abdullah ibn Buraida. Kulura anan daga Abdullah ibn Buraida a hadisai biyu da suka gabata, daga Abdullah ibn Buraida daga Ummi Salama. Nan kuma sai ya ce an ummihi an Ummi Salama, an kawo ƙari cikin isnadi. Wato sai zamanto Abdullahi ibn Buraida yana riwaya ne a nan daga mahaifiyar shi daga Ummu Salama, an samu ƙarin mutum guda cikin isnadin ke. Annaha qalat, Ummu Salama take cewa kana ahabbu thiyab ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam lubs al-qamis, mafi soyuwar tuwon da Annabi ya hiso shine al-qamis, ya sanya wato riga. قال حدثنا محمد ابن قال حدثنا عبد الله بن محمد بن الحجاج قال حدثنا معاذ بن هشام. Ko akwai tsallake? Akwai wata maganar da nake gani a wannan nuskar. قال ya ce hakaza qala Ziyad ibn Ayyub fi hadithi yana Abdullah ibn Buraidah an ummi Salama, wa hakaza rawa ghayru wahid an Abi Tumaila. Babu wannan a wajen ku? Qala, wato al-Imam Abu Isa Tirmidhi ya ce hakaza qala Ziyad ibn Ayyub fi hadithi. Ziyad dan Ayyuba haka shi ya faɗa a riwayar shi cewa daga Abdullahi ibn Buraida an ummihi, daga mahaifiyar shi, an Ummi Salama, daga Ummu Salama. To sai Tirmidhi ya ce wa hakaza rawa ghairu wahidin an Abi Tumaila, haka waɗansu mutane suka rawaito irin wannan riwayar da Ziyad ibn Ayyub ya rawaito. Wato Tirmidhi yana so ya ce a nan kada ka ɗauka cewa Ziyad ibn Ayyub ya saba malaman da suka gabace shi ne, kamar shi kadai ne ya ƙare an ummihi an Ummi Salama. Ya ce a ba shi kadai ba ne, akwai waɗansu daga cikin malamai wanda su ma haka suka rawaito wannan hadisi ne. Lakin ala kulli hal, hadisin dai hadisi ne wanda yake tabbatacce, ingantacce. قال حدثنا عبد الله, haka yake a wajen ku? Abdullahi ibn Muhammad ibn al-Hajjaj قال حدثنا معاذ بن هشام قال يتي حدثني أبي يعني ابن ميسرة العقيلي عن شهر بن حوشب عن أسماء ها؟
عن بديل. عن بديل.
عن بديل. قال حدثنا عبد الله بن محمد ابن الحجاج قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي عن بديل يعني ابن ميسرة العقيلي عن شهر بن حوشب، عن شهر بن حوشب عن أسماء بنت يزيد، daga Asma bintu Yazid, annaha qalat, cewa Asma'u bintu Yazid ta kasance tana cewa kana kummu qamisi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila rusghi. Tace wuyan hannun rigar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine alkummu. An fahimta? Alkum wuyan hannun riga kenan.
Ta ce to wuyan hannun rigar Annabi alaihi salatu wassalam ila rusghi. Ar-rusgh ɗin nan ana iya karanta shi da sadun, ana iya karanta shi da sinun. An fahimta? Ar-rusgh. To me ar-rusgh? Ar-rusgh shine wuyan hannu, mahaɗar hannayenka guda biyu, mahaɗar hannaye, wato mahaɗar tahin hannu da karan hannunka, shine ar-rusghu. Shine mifsalun yafsilu ma baina al-katif. La, a wajen ku ya isa?
الساعد والكف بين قوسين.
Eh, afwan, afwan. Ar-rusgh ya ce shine mifsalun ma bainal katifi was sa'id. Al-katif shine kafada, as-sa'id kuma shine damtsanka. An fahimta? To abin da yake rabewa tsakaninsu shine ar-rusgh kenan, tsakanin kafada da abin nan. An fahimci wannan? Shine ar-rusgh. Tare da cewa ar-rusgh yakan zo da ma'anar wuyan hannu, yana zuwa da ma'anar wuyan hannu. Idan ba kuma ta hadisin al-qabdu a cikin sifat salatin nabi cewa yakan dora hannun akan ar-rusgh din shi. Wannan hadisi asalin shi hadisi ne da'ifi, saboda akwai Shahr ibn Haushab. An fahimta? Wannan hadisi ne wanda yake da'ifi. Game da rijali din, kamar yadda muka yi, طيب. قال حدثنا أبو عمار الحسين ابن حريث قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا زهير عن عروة بن عبد الله بن قشير عن معاوية بن قرة عن أبيه أنه قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في رهط من مزينة لنبايعه وإن قميصه لمطلق، أو قال زر قميصه مطلق. قال: فأدخلت يدي في جيب قميصه فمسست الخاتم. Yake cewa haddathana Abu Ammar, ya ce Abu Ammar ya ba su labari, wanda shine Al-Husayn ibn al-Hurayth, ibn Hurayth. Qala, shi kuma ya ce haddathana Abu Nu'aym Al-Fadl ibn Dukayn. Qala, ya ce shi kuma haddathana Zuhair, shi kuma yake cewa an Urwa ibn Abdullah ibn Qushayr, wanda thiqa ne, an Muawiya ibn Qurra an abihi, daga baban shi, wannan shine Qurra din, an abihi, wanda shine al-Qurra. Masu wayoyin nan da Allah ku ya haƙuri. Annahu qala, yake cewa ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama fi rahtin, a cikin wata jama'a. Wannan jama'ar min Muzaina, min Muzaina, wanda suna daga cikin Muzaina, wato kabilar Muzaina kenan, suna cikin kabila ta Muzaina. Sun zo wajen Annabi ne, ya ce linubayi'ahu, domin su yi mai mubaya'a, domin su zo su yi ma Annabi alaihi salatu wassalam mubaya'a. Shine abin da ya kaso dan Annabi alaihi salatu wassalam. Yace wa inna qamisahu la mutlaqun. Haka yake? Yace rigar Annabi alaihi salatu wassalam la mutlaqun, tana a sake. Shine ma'anar la mutlaqun. Aw qala, koko shi marwacin cewa yayi a zirra qamisihi mutlaqun. Me zirru? Zirru shine maballi. To abin da yake so ya ce, Inna qamisahu la mutlaq, ma'ana ko dai ya zamanto rigar da kanta tana sake, wato a buɗe, kamar irin wuyar riga yana buɗe. Au qala, ko cewa yayi zirra qamisihi, maballin rigar ne mutlaqun, yana buɗe na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zirru shine maballi, an fahimta? Qala, ya ce fa adkhaltu yadi, ya ce sai na sanya hannuna, tunda rigar tana buɗe ko maballin yana buɗe, sai na sanya hannuna fi jaybi qamisi. Me aljaybu? Ha ha, wuya. Ana abin da ake ni da aljaybu a nan shine wuya, tunda wuyar rigar tana buɗe, da haka sai ya zura hannun shi a cikin wuyar rigar ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace famasastul khatama, ya ce sai na tabo tambarin annabtar da ke bayan shi. An fahimci wannan? Ai alkhatam babin shi ya gabata gare mu a baya. To a nan da ya ce au qala, wane ne ya shakku? Shi Qurra din ko a'a, waye daga cikin ruwa din ya shakku? Qurra ibn Iyas, wanda sahabi ne. Al-Qastallani yake cewa ashakku min shaykh Tirmidhi, wannan shakkun malamin Tirmidhi ne ya ainihin yi wannan shakku. Wannan shine wa? Abu Ammar. Shine Abu Ammar. Abu Ammar din shine yayi wannan shakku. طيب. قال حدثنا عبد بن حميد قال حدثنا محمد ابن الفضل قال حدثنا حماد بن سلمة عن واي أولا؟ عن حبيب ko Hubayb? Habib, yawa. Habib ka tabib haka yake, yawa. Abdu ibn Humayd sunan shi shine Abdulhamid ibn Humayd, an fahimta? Waɗansu suka ce sunan shi shine Nasru, wanda thiqatun hafiz zu tasanif. Yana daga cikin abin da aka san shi da shi tafsir. Za ku ji malaman tafsir sukan ce rawa Abdu ibn Humayd, to shine wannan. Misali da zaka ɗauki tafsirin wannan Suyuti, Ad-Durrul Mansur, za ku ga yana yawan kawo riwayoyin shi. To shi kuma ya ce haddathana Muhammad ibn al-Fadl, wanda thiqatun hafizun mukthir, duk da ya samu ikhtilati a ƙarshen rayuwar shi, min rijalil jama'a. An Habib ibn Shahid, daga Habibu dan Shahid, wanda shi kuma tabi'iyyun saghir, yana daga cikin ƙananan tabi'ai, thiqatun thabtun min rijalil jama'a. An al-Hasani, daga al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri, al-Hasan al-Basri kenan, rahimahullah. Shi kuma an Anas ibn Malik, daga Anas dan Malik, annahu qala, Anas dan Malik yake cewa inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzo Allah tsira da Allah ya tabbata gare shi, kharaja, annabi ya fito, wa huwa yattaki'u ala Usama ibn Zaid, yana mai dogara akan Usama dan Zaid. Wato wannan a cikin rashin lahiya shi kenan, baya da lahiya, baya da ƙarfin jikin da zai iya tahiya da kanshi, da haka sai ya dogara akan Usama dan Zaid. To mahallu shahid din, alaihi thawbun qitriyun, yana da riga wadda ake jingina ta ga qitr. Athawbul qitri wani nau'i ne na tuha wanda a ƙasar Yaman ake yin shi. An fahimta? A ƙasar Yaman ake yin ta. Kad tawashshaha bihi, wanda annabi ya lulluɓa ma kanshi ta. Tawashshuh shine ka lulluɓa tuha ta yadda zai rufe kafaɗunka guda biyu, shine tawashshaha bihi. Fa salla bihim, sai annabi ya masa habbai limanci. Fa salla bihim, yayi masa habbai limanci. Wanda wannan kaga ya tabbatar da cewa annabi ya sa thawbun qitriyun, kuma wannan hadisi ne wanda yake ingantacce. قال حدثنا سويد بن نصر. ها؟
Yace me?
قال محمد بن فضل: سألني يحيى بن معين عن هذا الحديث
To.
أول ما جلس إلي.
Yawwa, tayyib. Wa qala Abd ibn Humayd, Abd ibn Humayd sai yake cewa qala Muhammad ibn al-Fadl, Malam Muhammad ibn al-Fadl yana cewa sa'alani Yahya ibn Ma'in, ya ce Malam Yahya dan Ma'in ya tambaye shi an hadha al-hadisi, game da wannan hadisi, awwala ma jalasa ilayya, a karon farko da ya zauna a wajena, haduwar su ta farko, sai ya tambaye shi game da wannan hadisi. Fa qultu, al-Fadl ibn Humayd sai ya ce mishi haddathana Hammad ibn Salama, Hammad dan Salama shi ya ba wannan hadisi. Fa qala, shi kuma Yahya ibn Ma'in sai ya ce mishi law kana min kitabika, ya ce a to malam, maimakon ka bani wannan hadisi da hardarka, ka dai ɗauko littafin ka da kake rubuta hadisanka ka buɗa ka karanta min, saboda me? Don gudun kuskure kenan. Faƙala law kana min kitabika, ya ce faqumtu, al-Fadl ibn Musa kenan, ya ce sai na tashi. Al-Fadl ibn Musa ne ko al-Fadl ibn Muhammad ibn al-Fadl kai, ina ce al-Fadl ibn Musa, Muhammad ibn al-Fadl sai ya ce faqumtu li ukhrija kitabi, sai ya tashi ya je ya ɗauko littafin nashi. Bayan ya tashi da ya ce faqabada thawbi, sai kuma ya riƙe rigata. Sun maƙala, sai ya ce amlilhu alayya, ya ce a karanto min shi a haka, yawwa, daga hardarka, kai min shibta, kai min imla'i, kai min diktan shi. Fa inni akhafu an la alqaka, ina jin tsoron ba zan sake haɗuwa da kai ba, kada ya zama to ka je ɗaukar littafin ya zama to ƙarshen rabo mu kenan, kuma ka gani kuma na yi hasarar hadisin kenan. Yawwa, wannan yana nuna maka kwaɗayin malaman hadisi a wajen ƙoƙarin riwayar hadisai da kuma kwaɗayin malamai a wajen haɗuwa da malamai. Misali, idan ka ce akwai wani malami wanda yake da isnadi ali, ko yake da wasu riwayoyin da baka da, ko yake da wani fannin da baka da, to kar kai ta saufa saufa saufa, shi ke sa kai ta jan kawa, zan zo zan halarta, sai kaza sai ka mutu baka zo ka halarta ba, ko malamin ya mutu. An fahimta? Duk irin wannan ta sha faruwa, irin wannan ta sha faruwa, sai ga mutum ya yi sakaci bai je ɗauki ilimi a wajen wani malamin ba, sai an wayi gari ya rasa malami. Ya ce fa amlaituhu alaihi, da haka sai neman shiftar hadisin, thumma akhrajtu kitabi fa qara'tu alaihi. Bayan wannan sai na hiddo littafi na sai na karanta mishi kuma. Kenan kaga sai zaman to me ya ba shi hadisin min hifzihi, kuma ya karanta mai littafi, kuma babu bambanci, wanda zai tabbatar da cewa ya hardace hadisin da ka kuma yana da shi ne rubuce. Wannan yana da dabtu kitab da dabtu sadr kenan, wanda wannan ne ya kamata mutum ya hada dama. Imam Ahmad hafiz, lakinnahu kana yaktubu aidan. An fahimta? Wanda yau yana daga cikin abin da yake ruduwar jama'a, ko huɗu ba ka kana yi ba ka riƙe takarda, su ce kai, wannan babban malami ne. Ba haka ake gane malami da shi ba. Kamar iya magana sardan, in zo kawai a tsaye kan mimbari in zubo huɗu ba in juya baya. A wannan haka Allah ya waɗansu mutane, ko da da yaranka da za ku tara mai mutum miliyan 1 a ce ya musu jawabi ya kwantar musu da hankali, an yi wata 3 ba ba su albashi ba, wallahi zai iya gamsar da su. Manzo Allah ya ce inna minal bayani la sihran. Akwai wanda Allah ya ba su, in dai baki zai yi magana to ba yadda kai da su. To da haka ilimi, abin da a ilimi shine fahimtar nassoshin Qur'ani da Sunna. Wannan shine hakikanin ilimi. Da haka kasantuwar kana harda, harda kadai ba ta nuna ilimi. An fahimta? Kamar yadda mutum ya huɗu ba takarda bai nuna gogewa ko ilimi, yin tara takarda kuma bai nuna baya da ilimi. Yanzu irin su Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen, akwai mai jayayya kan ilimin su, amma za ka takarda suke hutuba, da takarda suke hutuba. Bal waɗansu su ma suna kamar waɗansu daga cikin khutba suna son nuna kai da wannan. An fahimta? To.
In ka karanta a tarihin mutanen jahiliya, suna mai ba a shirya huɗuba. Abun zargi ma ne a lokacin. Za ka yi huɗuba, za ka yi jawabi, sai an rubuto discours. A sai su ce wane wane laisa khatiban. Mai huɗuba na gaske shine wanda zai zo ya zuba ta irtijalan, haka kawai zai zubo ta. To amma kaga wannan yana buƙatar me? Sai ka hardace ayoyi, sai ka hardace hadisai. An fahimta? Wanda kuma gaskiya ɗalibi ya kamata a ce ko da yaushe kana shi. In dai ya zamanto kai ba bayanin da zaka yi kullum sai an baka awanni ko kwanaki kai ta bibiyar littattafai sannan ka rubuto abin da zaka iya gai, to da sauranka. A wallahi da saura. Da saura. Ya kamata ko a guje kake aka dakatar da kai aka ce wani malami ya kamata ya wa'azi, malam bai samu zuwa ba, kawai sai ka hau mimbari kai jawabi. Intaha. Shine hakikanin ilimi. Abinda ilimi shine wanda a tare da kai. Wanda a cikin littattafai ba naka ba ne malam. Ba naka ba ne. Yanzu dan kana da kuɗi a gida a cikin sanduki a je kana tahiya cikin balaguro baka da ko sisi, me amfani wannan kuɗin naka? Ba su da amfani gare ka a wannan lokacin. Dan haka al'ilmu ma qarra fi sadr ko mastaqarra fi sadr, abin da ya tabbata a kirjinka wannan shi ne iliminka. An fahimta? Da haka sai zaman to mutum ka haɗa tsakanin harda da fahimta. Kada ya zaman to harda cewa kawai kake ba ka fahimta, ko ko a kai ka ce fahimta kawai kake so babu harda, ko wanne daga cikin su illa ne. Da haka biyu din shine alheri, harda tana da wurinta, fahimtar na da wurinta. Ɗaya daga cikin malamanmu, Sheikh Al-Hassan, yake ce min, ya ce min duk abin da kake buƙata harda cewa, ya ce kawai ka hardace ko da baka san ma'anar shi ba. Ya ce min saboda tana iya yiwuwa bayan ka hardace shi a hanya ka haɗu da wani malami, sai ka tambaye shi, ka karanto mai, sai ya ma bayani saboda ka hardace. To amma kaga in ka haɗu da malami misali a tasha, za ka ce malam kan motar ku ta daga, sai na koma gida na ɗauko abin nan ɗin sannan in yi sharhi. Kun ga wannan ya daga cikin abin da ya sa malaman Mauritania suke da fice sosai. Mutane ne masu harda. Su hatta fiqhu wannan wani mukhtasar wani menene, yadda ka san ake rubuta Qur'ani ga allo haka suke rubuta. Na ga su ya kace maka wane malam ne, to malam. Amma mu ƙasashen mu sai ga malamin da ko arba'un hadisi bai hardace ba. Kuma malam din ne ba da kai da shi. Arba'un hadisi wallahi mutum bai hardace ba. Wannan gaskiya wayannan abubuwan suna buƙatar gyara. Amma abin da yasa galibi in ka kalli rayuwar ɗaliban ilimi a ƙasashenmu, gaskiya za ka ga wani lokaci sai ka ce a cikin rayuwa kuma baka taɓa ganin ɗalibin ilimi ba. In ka kalli abin da su malamai suke ce ma ɗalibin ilimi, ka kalli ɗaliban ilimi a ƙasashenmu, za ka san kawai muna a caɓa dai ne. Allah ya ruwa asiri haka. Tun da yanzu ɗalibin da rana za ta yi to ta bai karanta komai ba. Wannan kana yaudarar kan kai ka shi kasuwa ka buɗe shagonka, saboda ba harkar ka bace, harkar ilimi. Yanzu akwai wanda limamin juma'a ne amma bai iya rubuta huɗuba da kanshi. To da Allah ya kai ka zan liman huɗubar juma'a. Ha? Kamar yanzu misali a ce an yi shugaban ƙasar da bai iya discours, bai iya jawabi, ya za ka kalle shi? To wannan shine ma'anar kana limamin juma'a ba ka iya huɗuba. Sai ga mutum ya zo ya so wani danƙarerriyar littafin huɗuba na Sudais wanda ya harami. Duk sahiya sai ga wata ce zai duba shayi huɗu, shayi biyar, sai ya tura ya mai photocopy da shi zai huɗuba. Huɗubar da aka yi a Saudiya za ta dace da nan garin. Akwai matsalolin da ana ittifaki, tauhidi, sunna, duk ana ittifaki kan wannan. Amma yanzu misali in ka zo kana bayani kan zina a Cinta, ba lalle ba ne maudu'in Cinta ya dace da nan Tawa, saboda yanayin ba ɗaya ba ne, kuma mutanen ba ɗaya ba ne, al'ummar ba ɗaya bace. To ballantana ka ɗauko huɗubar da aka yi a Misra ka juye ta nan. Wata huɗubar ma za yanzu ba ko masu huɗuba da huɗubar Ɗan Fodiyo saboda shekara 200. Abin da aka yi saboda shekara 200, huɗubar Ɗan Fodiyo har ya kai inda har yaro da an zo ƙarshe, ya haddace huɗubar. Da an fara aina Fir'auna, aina Hamana, ya san to an zo ƙarshe. Waɗannan ababen dole, dole wallahi al'umma a canza su. Idan ba haka ba, to wannan taɓarɓarewar ilimi za ta ci gaba ne. Taɓarɓarewar ilimi za ta ci gaba ne. Kuma mu ta yaudarar kawunan muna ɗaukar kanmu malamai. قال حدثنا سويد بن نصر قال حدثنا عبد الله بن المبارك عن سعيد بن إياس الجريري عن أبي نضرة عن أبي سعيد أنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا استجد ثوبا سماه باسمه، سماه باسمه، ثم يقول. ها؟
سماه باسمه عمامة.
سماه باسمه عمامة ko imamatan? Cikin biyu ɗin wanne ne sahihi? Al-kasr aw al-kasr ko al-kisr? Mun sa kuma ce kisra, sai mutum ce kisra ce na kisra abinci ne mana. Yawwa, al-kisra abinci ce, imama bil kasri ne. An fahimta? Sammahu bismihi imamatan aw qamisan aw rida'an, thumma yaqulu: Allahumma lakal hamdu anta kasawtanihi, as'aluka khairahu wa khaira ma suni'a lahu, wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lahu. Malam ya rawaito wannan hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Abu Sa'id al-Khudri yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya kasance idan stajadda thawban, idan ya samu sabin kaya, an fahimta, ya sai sabin kaya ko an kawo mishi sabin kaya, to sammahu bismihi, yakan kira sunan kayan da sunan shi. Wato in rawani ne ya ce rawani, in au qamisan, idan riga ce ya ce riga, au rida'an, in kuma malullubin da ake yawa ne, yakan kira sunan malullubin. Thumma yaqulu, sannan sai ya ce Allahumma lakal hamdu. Wato idan za a yi addu'ar irin kayan da ya sayi, to yakan kira sunan kayan sai ya addu'ar. In rawani ne, to yakan yi addu'a akan me? Saboda ya samu wannan rawanin. In riga ce, to kuma ya ambaci sunan rigar sai ya yi addu'a. In kuma rida'i ne, sai ya ambaci sunan, sai ya ce Allahumma lakal hamdu, Allah kai kadai kake da dukkan yabo da godiya. Allahumma ya Allah, lakal hamdu, kai ne ke da godiya. Kama kasautanihi ko anta kasautanihi a wurin ku? Yawwa, a wata riwayar anta kasautanihi. Yawwa, Allahumma lakal hamdu, Allah kai ne da godiya, kama kasautanihi, kamar yadda kai min tuha da wannan tuha ne. As'aluka, Allah ina roƙonka, khairahu, alkhairin wannan tuha, wa khaira ma suni'a lahu, da alkhairin da ya sa ma aka yi tuha. Dan mutum zai iya ya saka tuha amma da manuwar me? Sharri. An fahimta? Wa a'udhu bika min sharrihi, ina roƙon ka tsare daga sharrin wannan tuha, wa sharri ma suni'a lahu, da kuma sharrin da ya sa aka yi wannan tuha ne. Wanda kaga wannan ya nuna mana cewa yana daga cikin gode ma Allah, ko da rawani Allah ya baka, kai wannan addu'a dan ka tabbatar da ka gode, kuma ka roƙi Allah alkhairin da ke ciki da kuma alkhairin da yasa aka yi shi, kuma ka nemi tsari daga sharrin shi da sharrin da yasa aka yi shi. Ko da rawani ne karkare na shi, ba kai addu'a ba, mamaki kana bisa moto ya shaƙe ka, bai zama to sharri gare ka ba. Yawa, ba mamaki in kuma ajali ne ka tafi kenan, in ma bai zan ajali kuma ya barka da tambo. Dan ka ci wani lahiya, ci wallahi rawani ya shaƙe, saboda watakila ba kai addu'ar ba. An fahimta? Ko kuma misali, Allah ya tsare, riga ce ka sa, mutum ya sa bai addu'a ba, shi kenan sai aka koro barawo, sai aka yi daidai da irin rigar ku ɗaya, sai ya sha kwana. Kaga ya hangi mutane dole a bika. To wannan duka yana daga cikin abubuwan da yake sa mutum ya roki Allah ya tsare shi daga sharrin kayan. Ba mamaki kuma kayan na ɗauke da wata ƙwayar cuta. Duka wannan zaka iya samun tsari daga gare su. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي عن قتادة عن أنس بن مالك أنه قال: كان أحب الثياب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الحبرة. Tsallake.
هشام بن يونس الكوفي قال.
Muskan nan taware yana ganin ya kamata ya haƙura da zuwa da ita. قال يتي حدثنا هشام بن يونس الكوفي قال حدثنا القاسم بن مالك المزني عن الجريري عن أبي نضرة عن أبي سعيد عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه. Wato kwatankwacin irin dai hadisin da ya gabata, sai dai nan mala ya sake kawo shi da wani isnadi na daban. Wancan na farko malamin shi shine Suwaid ibn Nasr, wannan na biyu din kuma malamin shi shine Hisham ibn Yunus al-Kufi, wanda za ka ga za su haɗu. Wannan isnadin na biyu yakan haɗu da na farko akan Sa'id ibn Iyas al-Jurairi. Nan ya ce haddathana Hisham ibn Yunus al-Kufi qala haddathana al-Qasim ibn Malik al-Muzani an al-Jurayri. Can ko haddathana Nasr ibn Suwaid ibn Nasr qala haddathana Abdullah ibn Mubarak an Sa'id ibn Iyas al-Jurayri. Da haka al-Jurayri akan shi ne anan ne ake suke haɗuwa.
القاسم بن مالك.
Ha?
القاسم بن مالك ليس عبد الله بن مبارك.
A isnadi na farko nake cewa shi ne Abdullahi ibn Mubarak. An fahimta? Sannan dukkan su sahabin guda ɗaya ne ai, Abi Sa'id. An fahimta? To anan shi wannan isnadi na biyu din da ya kawo, ya kawo shi ne don ya nuna cewa hadisin yana da shi ta hanya biyu, ta hanya biyu, wanda da Suwaid ibn Nasr da Hisham ibn Yunus daga cikin malamai dukkan su thiqati ne, kuma hadisin da ya taƙaice hadisi ne wanda yake tabbatacce. Yawa. قال حدثنا محمد بن بشار، haka yake ko? قال حدثنا معاذ ابن هشام قال حدثني أبي عن قتادة عن أنس بن مالك. Anan a wannan hadisi bala ya rawaito shi da isnadin shi har zuwa ga Anas ibn Malik. Qala Anas yake cewa kana ahabbu athiyab ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam alhibara. Tuwan da annabi ya hiso sama da dukkan tuha shine mai alhibara. Ha, alhibara. To me alhibara? Daga at-tahbiru ne, wanda asalin at-tahbir shine at-tahsin wa at-tajmil, a kyautata abu ai mai ado. Ma'anar wannan, kayan da suke da zane, a ma'ana masu zane wanda ba kalar su ɗaya ba, ba launin su ɗaya ba, irin wannan kayan annabi su alaihi salatu wassalam. An fahimta? Shi ya ga har a babin likawani ya ce a sami mai hibara. Idan ba kuma ta karatu a Ahkamul Jana'iz, har a babin likawani ya ce a sa alhibara, ɗaya daga cikin zannuwan likawani su kasance akwai alhibara. An fahimci wannan? Tayyib. A can a hadisan farko kana ahabbu thiyabi ila rasulillah aka ce alqamis, na aka ce kana ahabbu thiyab ila rasulillah alayhi salatu wassalam alhibara. Can an ce wanda ya so shine qamis, nan kuma an ce wanda ya so shine alhibara, wanda babu cin kawai. Qamis din tana ya zamantowa mai hibara. An fahimta? Qamis din tana ya zamantowa hibara. قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا سفيان عن عون ابن أبي جحيفة عن أبيه أنه قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم وعليه حلة حمراء كأني أنظر إلى بريق ساقيه. قال سفيان أراها حبرة. Haka yake a wajen ku? Ha?
مبني لما لم يسمى.
Eh, uraha bi sighati al-maf'ul alladhi lam yusamma fa'iluhu, ba al-mabni lil majhul ba, kamar yadda suke cewa malaman aqida suna nakadin wannan kalma. Tayyib. Nan malam yana riwayar wannan hadisi ne daga Mahmud ibn Ghailan, wanda amintacce ne daga cikin rijalus sitta in banda Abu Dawud. قال حدثنا عبد الرزاق بن همام الصنعاني قال حدثنا سفيان.
Waɗansu suka ce shine Sufyan al-Thawri, waɗansu suka ce Sufyan ibn Uyayna. Amma sahihiyar magana nan Sufyan al-Thawri ne. Sufyan al-Thawri rahimahullah. An Aun, shi kuma yana mai riwaya daga Aun, wanda Aun ibn Abi Juhaifa, daga baban shi Abu Juhaifa, as-sahabi al-mashhur da aka sani. Annahu qala, ya ce ra'aytu an-nabiyya, ya ce ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama wa alaihi hullatun hamra'u. Yace Annabi yana da kwamfile, shine hulla guda ɗaya, ba a ce mata hulla sai ya zama to guda biyu, da haka kwamfile kenan. Hamra, wanda suke jajaye. Yace ka anni anzuru ila bariqi saqai, ya ce kai ka ce a yanzu da nake muku maganar nan ina hangen walƙiya, kyalli na ainihin kwabrin Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan ya nuna tuhon ina suka tsaya kenan? Nisfu saq, tsakiyar kwabri malam. Ya Annabi ya gai cewa tuhon musulmi tsakiyar kwabri ne, wato namiji. Amma in kayo ƙasa, kayo ƙasa, to kada a huce ishiyar ƙafa. Da haka tsakiyar kwabri shine sunna, amma ya ƙasa da haka to wannan ja'izi ne, ka dai kuɓuta daga zunubi. An fahimci bakin? Wataƙila wani zai ce wannan wani sabon karatu ne. In kai nisfu saƙ, wannan kai sunna. In kai yau ƙasa ga nisfu saƙ, to wannan ka gudu daga haram, ka gudu daga haramun, daga kaba'ira, ka gudu daga zunubi. An fahimta? Amma sunna ita ce nisfu saq. To mahallu shaɗin da ya sama ne ka hadisi shine wa alaihi hullatun hamra. To qala Sufyan, sai ya ce uraha hibaratan, ya ce yana ganin cewa ba wai jan kwamfule ne zalla gaba ɗaya ba, a'a, ja ne wanda yake garwaye da zane. Shi yasa Ibnul Qayyim lokacin da ya magana kan hadisan da suka zo masu magana kan jajayen kwamfule, jan tuha, waɗansu hadisan su nuna Annabi ya hana, waɗansu hadisan kamar irin wannan sai ga zahirin su an ce yana ya sa jajayen kwamfule. Ibnul Qayyim yake cewa inda ake ce Annabi ya sa jan kwamfule su ne wanda suke hibara, kamar yadda Sufyan yake gayya cewa jajaye ne amma da wata kala tare da su, amma jaja wur to wannan hana mutum ya sa shi. An fahimta? قال حدثنا علي بن خشرم قال حدثنا عيسى بن يونس عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن البراء بن عازب أنه قال: ما رأيت أحدا من الناس أحسن في حلة حمراء من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yace me? In kanat ko in kanat jummatuhu la tadribu qariban min mankibai. Malai ce haddathana Ali ibn Khashram. Ali ibn Khashram wannan yana daga cikin al'a'immatul huffaz wanda thiqatun hafiz. قال حدثنا عيسى بن يونس. عيسى بن يونس shi ma thiqa ne wanda yake min rijal sitta, thiqatun ma'mun. An Isra'il, wannan Isra'il ɗin nan dan uwan Isa ibn Yunus din ne. Isa ibn Yunus, Isra'il ibn Yunus, an Abi Ishaq, daga Abu Ishaq. Isra'il ibn Yunus ibn Abi Ishaq as-Sabi'i, Isa ibn Yunus ibn Abi Ishaq as-Sabi'i, an Abi Ishaq Amr ibn Abdullah al-Hamdani as-Sabi'i kenan, an al-Bara ibn Azib radiyallahu anhu annahu qala, ya ce ma ra'aitu ahadan, ya ce shi tunda yake bai taba ganin wani mutum ba ahsana, wanda ya fi kyau, fi hullatin hamra'a, wanda ya sanya kwamfule wanda yake sha, min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sama da Annabi. Wato duk wanda zai sanya hulla hamra'u to ba zai kyawun irin kyawun Annabi ba alaihi salatu wassalam. Kenan kaga in mun gini kan fassara ta Sufyan sai mu ce hullatun hamra abin da ake nufi da ita hibara ke. Yace in kanat jummatuhu, ya ce gashin Annabi ya kasance alaihi salatu wassalam la tadribu qariban min mankibai, gashin yana saukowa yakan bugi kusan kafadun shi, yakan bugi kusan kafadun shi. Mahallu shaɗin shine fi hullatin hamra. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا عبيد الله بن إياد عن أبيه عن أبي رمثة أنه قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم وعليه بردان أخضران. Malam nan yana riwaya ne daga Muhammad ibn Bashar, Ya sha gabata. Qala, ya ce haddathana Abdurrahman ibn Mahdi. Abdurrahman ibn Mahdi muka ce wannan yana daga cikin manya-manyan malaman hadisi, gogaggu a harkar ilimin hadisi. Har ya kai inda Ali ibn Abdullahi al-Madini yake cewa Abdurrahman ibn Mahdi gogewar shi a harkar ilimin hadisi kana sihiri ne. Wai kana sihiri ne, saboda yadda yake bayanin illolin hadisi da tantance hadisin da ya inganta da wanda bai. Wani lokaci ana karanta mai hadisi zai ce kai wannan hadisin ƙarya ne. Shi yasa wani ya tambaye cewa ya Allah gafarta mana, maƙaryatan nan da ke ma annabi ƙarya, ya kake kana gane su? Yace yadda likita yake gane mahaukaci. Yadda likita yake, yanzu ai likita in dai likita na ƙwaƙwalwa ne, da an kamai mahaukaci, ko ba a ɗaure ke ba, ko da an yi mai wanka, da ya ɗan zauna da shi zai gano wannan bai cika ba. Wannan ko ba likita ba, wani lokaci ko mu da ba likitoci ba, ko wanda in yana magana kakan shi kasa ɗin shi na tsallakewa ya yo gaba ya baya, to ka san da wannan kwakwalwar ta buga. To Abdurrahman ibn Mahdi yana daga cikin malaman hadisi min kibar a'immatul hadisi. Shi kuma ya ce haddathana Ubaidullah ibn Iyad, wanda saduqun ne, yana cikin rijalus sitta in banda Ibn Majah. Ibn Majah ne ko bai rawaito daga gare shi ba. Tayyib, bayan sai ya ce an abihi, daga baban shi wanda shine Iyad din, an Abi Rimsa, daga Abu Rimsa as-sahabi radiyallahu anhu, annahu qala, ya ce ra'aytu an-nabiyya, ya ce ya ga annabi alaihi salatu wassalam, wa alaihi burdani akhdaran. Yace annabi yana da malullubi guda biyu wanda suke akhdarani, kowanne daga cikin su kore ne. An fahimta? Burdani akhdarai. قال حدثنا عبد بن حميد قال حدثنا عفان قال حدثنا عبد الله بن حسان العنبري عن جدتيه. Haka ne? عن جدتيه دحيبة وعليبة عن قيلة. Haka yake a wajenku? An Qaila binti wace? Binti Makhrama, annaha qalat: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم وعليه أسمال مليتين كانتا بزعفران وقد نفضته. وفي الحديث قصة طويلة. Tayyib, wannan hadisi malam ya rawaito shi daga Abd ibn Humayd, daga Affan ibn Muslim as-Saffar. Affan ibn Muslim as-Saffar nan shine muka taɓa bayani kan kissar shi cewa yana daga cikin malamai masu daraja sosai wanda hatta gwamnati tana ganin kimar su. Da haka lokacin da aka kirkiro bid'ar khalqul Qur'an, cewa Qur'ani halitta ce, kuma ita gwamnati ita suke kare wannan bid'a. To akwai malaman da aka kashe, akwai wanda aka sa su a kurkuku, akwai wanda aka dake su, akwai wanda aka kore su da sauransu. Shi da yake ana ganin kima shi daraja, sai aka kira shi aka ce, Allah gafarta malam, ana so ne ka yi fatawa ka ce Qur'ani halitta ce. Ya ce a nan waƙa ne, saboda wannan maganar bid'a ce, ta saba ma sunna. Aka ce to malam, albashinka daga yau gwamnati ta soke. Ya ce oho dai, ya tahe shi. To irin ya zo gida, ka san mata da yaya, malam ya faru? Ya ce wallahi na zo matsiyatan sun yanke albashi, ko a sun yanke albashi. Kada mu ce matsiyatan, mu jingina mai abin da yawa. Ya ce sun yanke albashi, to shi kenan abinka da mata da iyali. To kai yanzu ka je ka kasa yar tukiyan nan, ka kasa yar tauriyan nan, yanzu a yanke mutane albashi, ina za a samu abinci? Kai da Allah. Ana da ana cikin wannan tattauna kawai sai ya ji ana kwankwasa kowar gidan shi. Ko da ya buɗe sai ga wani mutum ɗauke da daidai albashin shi a hannu ne. Ya ce mishi, malam riƙe wannan, mun ji an datse ma albashi, to ga wannan. Ya ce kuma walaka mithlu hadha fi kulli shahri, kuma duk wata za mu kama irin wannan. Ba shi kenan ba? Yanzu da ya sai da addinin nashi, ha da ni zai faru? Ya halaka kenan. To waɗannan su ne waɗannan malamai na hadisi.
To kaga irin waɗannan ne ya kamata in ga ji labarin su sai ka je ka sa ma ɗanka Affan. Amma ka kalli dandalin ragaita ko ka kalli feuilleton, série, musalsalat, ka je ka ɗauko ma ɗanka suna a can, to zai hito irinsu. Don suna fata ne ma. Yawwa, suna fata ne. Kana da ɗa sai ka sa mai Ibrahim, me kake nufi? Kana so ya bi hanyar Annabi Ibrahim. Kana da ɗa sai ka sa mai Muhammad, to kana fatan ya bi hanyar Annabi. Yawwa, sai ka sa mai Sani Danja, to danja zai yi, yayi danjar kenan. قال حدثنا عبد الله بن حسان العنبري عن جدتيه, har zuwa ga Qaila bintu Makhrama, annaha qalat, tace ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama, tace ta ga Annabi alaihi salatu wassalam, wa alaihi asman, yana da tuhon da suka tsuwa, su ne al-asman, wato athawbul bali, rigar da ta tsuwa, tuhon da suka tsuwa su ne asman. Sai ta ce mulayyataini, wanda saƙar su iri ɗaya ce. An fahimta? Tunda almulayya, yake cewa mulayyatani, asalin shi daga mulayya ne, wadda ita kuma mulayya tasghiri ne na mula'a. Idan suka ce mula'a, kullu thawbin lam yudamma ba'dahu ila ba'din bi khaytin, duk tuhon da ba a haɗa sashen shi da sashe ba da zare, bal kulluhu nasijun wahid, sai dai a ya zamanto duka saƙa ce iri ɗaya mai bin juna, wannan shi ake ce ma mulayya. An fahimci wannan? Kanata bi za'farani, mulayyatain, wanda an saƙa su ne, a saƙa iri ɗaya, wadda kanata ta kasance bi za'farani, an yi ta da za'faran. Wato da aka saƙa su, a cikin saƙawar korinin da aka yi musu sai aka yi shi da za'faran, wanda shi wannan za'faran ɗin wa qad nafadatuhu, tuhon sun hurje shi. An fahimta? Wato irin ka ga idan an yi ma tuha rini, misali yanzu wanda ya san shadda da ake ma rini, za ga idan ta tsuwa ai za ta koɗe. To kamar irin haka ne take nuni. Shi ne abin da wa qad nafadatuhu, wato tuhon sun koke kenan, kamar kalar ta hita, ba ta da yawa sai ɗan kaɗan. Sai ya ce wa fil hadithi qissatun tawila. Wannan hadisin asalin shi yana ɗauke ne da wata kissa mai tsawo, sai dai malam ya takaitar da shi ne saboda manufar kawai yana so ya kawo wannan mahallu shahid din. An fahimta? To wannan hadisin isnadin shi da'ifi ne, isnadin shi da'ifi ne a nan, duk da yake yana da waɗansu hanyoyin. Afwan, cikin rijal ne akwai Abdullahi ibn Hassan wanda Ibn Hajar ya ce maqbul ne, duk da Sheikh Al-Albani ya ce hadisi ne hasan. Sheikh Al-Albani ya ce hadisi ne hasan. Tayyib, ya za mu haɗa wannan hadisin da hadisin da Annabi ya hana mutum ya sa tuha al-muza'far, wanda aka rina da za'faran? Ha? Al-zahir wallahu a'lam, ko dai ya zamanto wannan hadisin a ce bai inganta ba, gini kan cewa wanda ɗaya cikin rijal ɗin maqbul ne, in kuma yana da turuq ya zamanto hasan, to sai ya zamanto annahyu ɗin shine muqaddam, ana gabatar da hani akan halacci. Sai ya zamanto mai yiwuwa lokacin da ya sanya wannan a lokacin haramcin bai zo ba kenan. Amma abu ne wanda yake sananne, Annabi ya hana tuha da suke muza'far, wanda aka rina su da za'faran, hadisai ingantattu. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا بشر بن المفضل عن عبد الله بن عثمان ابن خثيم. Haka ne? A'a. Kha'un ɗin nan me ke gare ta? Khusaim ne? Haba, a waje na juyin ta yi takdimi da ta'khiri, shi yasa ban nan jin daɗi. Khaytham yasa a waje na. Khusaim ne, haka dabt din yake. Ya gabata gare mu a cikin rijal a jiya. An Sa'id bin Jubair an Ibn Abbas annahu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, alaikum bil bayad min ath-thiyab. Manzo Allah ya ce, na hore ku da sanya horaren kaya. An fahimta?
Kaga wannan ka'idar ba ta yi maka kazami. Wannan duk yake kazami ne, ba ta yi kullum kana cikin hararen kaya. Wanda alhamdulillah a cikin musulmai akwai masu aiki da wannan sunna. Akwai mutum da ya ce ka gayi wani kalan tuhon da ka taɓa gani gare shi wanda ba hori ba, to an baka aiki. Hatta a nan garin nasu wanda suke haka. A yanzu ina tuna guda cikinsu wanda ban taɓa ganin shi da wani tuhon da ba horare ba. To kaga wannan ya dace da sunna ke. Liyalbisaha ahya'ukum, manzo Allah ya ce rayayyu daga cikin ku su sanya fararen kaya. Wa kaffinu fiha mautakum, kuma in ma mutun ya mutu daga cikin ku, ku binne shi da fararen kaya. Fa innaha min khiyari thiyabikum, saboda fararen kaya suna daga cikin zababbun kayan ku. Da aka yi magawa da kawani da wari, wannan alhamdulillah suna ce da ta yaɗu a cikin musulmai. Kusan ma ina ganin yau in ka sa gawa likawanin da ba wari ba, to yadda sai an kira BBC saboda kai, saboda ba a saba ba. An fahimta? To sa kaya wararen mustahabbi ne, amma da za a sa abin da ba wari ba ya halatta. Mun karanta ahkamul jana'iz cewa ana so ɗaya daga cikin su ya zamanto hibara. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان عن حبيب بن أبي ثابت عن ميمون بن أبي شبيب عن سمرة بن جندب أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: البسوا البياض. Annabi ya ce ku rinka sa fararen kaya. Ilbisu albayad, ku rinka sanya fararen kaya. Fa innaha athhar, su suka hi tsalki, wa atyabu, kuma su suka hi kyau. Wa kaffinu fiha mautakum, mamatanku da ke mutuwa to ku rinka binne su a ciki, wato da fararen kaya kenan. Wannan isnadi Muhammad bin Bashar ya gabata, Abdurrahman bin Mahdi ya gabata, Sufyan a nan shine Ibn Uyayna. An fahimta? Daga Habib ibn Abi Thabit, wanda shi kuma kana thiqatan mujtahidan kabira sha'an, yana daga cikin rijalus sitta, sai an Samura ibn Jundub. Kayan shi akwai Maimun ko? Akwai Maimun ibn Abi Shabib. Tayyib, daga Samura. قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا يحيى بن زكريا ابن أبي زائدة قال حدثنا أبي, wannan shine wa? Zakariya ibn Abi Za'ida kenan. An Mus'ab ibn Shayba an Safiya binti Shayba an Aisha radiyallahu anha annaha qalat: خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات غداة وعليه مرط من شعر أسود. Haka yake a wurin ku? Tayyib. Aisha radiyallahu anha take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kharaja, ya hito, zata gadati, a wata sahiya. An fahimta? Shine al-ghadat, da sahi kenan. Wata rana Annabi alaihi salatu wassalam ya hito. Wa alaihi, akwai gare shi, mirtun min sha'rin aswad. Mirtu a taƙaice ka ce gyabto ko kuma zanen da ake zari da ake ɗaurawa, wanda min sha'rin aswad, wanda an yi shi ne da bakin gashi. Tunda asulin almirtu sukan ce kisa, zane ne tawili mai tsawo, amma yuttazaru bihi, wanda mutum yake ɗaura shi kamar zane. Da haka a taƙaice ka ce wa alaihi mirtun, yana da zane wanda yake min sha'rin, na gashi wanda yake aswad, baki. Ga wannan ya nuna cewa shi sa bakin kaya asuli baya da laifi, sai dai inda za ka yi kama da yan bid'a to sai ka kauce. An fahimta? Yawwa. Dan misali yanzu wanda yake inda yan shi'a suke, wanda an san alamar su sai sa babbakun kaya, kamar yadda wani malamin su ya ce shi da kanshi, ina ganin mun sa sautin aiko, ya ce ga bakin kaya ga bakar zuciya. Wallahi shi ya gai da kanshi, ba kazahi muka yi. To kaga kuma an bayan ne ga bakar wuta a gobe kiyama kenan. قال حدثنا يوسف بن عيسى قال حدثنا وكيع قال حدثنا يونس بن أبي إسحاق عن أبيه، أبي إسحاق هنا، عن الشعبي عامر بن شراحيل الشعبي عن عروة بن المغيرة بن شعبة عن أبيه المغيرة بن شعبة أن النبي صلى الله عليه وسلم Labisa jubbatan rumiyatan dayyiqatal kummaini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya jubba. Aljubba asli naw'un min al-libas yulbasu fawqa al-qamis. Riga ce wadda ake sanya ta saman riga. Mi Bahaushe ke ce mai irin wannan? Alkyabba ce suke ce mata ko me? A? Ko ita ce Bahaushe ke ce ma jabba? Kun san Bahaushe akwai sata kalmomin Larabci. Wai jubba sai a ce jabba. Ala kulli hal, launi ne na riga rumiya, wanda daga Rum, nisba ce zuwa ga Rum. An yi ta ne daga ƙasar Rum. Ka ƙasar Rum ba ƙasar musulmai ba ce. Wannan sai ya nuna dan musulmi ya sa kayan da aka bugo daga America ko aka bugo daga China ko aka bugo daga Ingila, wannan ba laifi, tun daga Annabi ya sa kayan da aka bugo daga Rum. Dayyiqatal kummaini, kuma wuyan hannunta matsatse ne. Shi ne dayyiqatal kummaini, wuyan hannunta matsatse ne. A wata riwayar, ko wannan rigar ko wata daga cikinsu, da Annabi ya sa, da ya zo arwalla ma kasa janye hannun ne saboda yadda ya matse, sai da ya hiddo hannun daga ciki, an fahimta, sannan ya samu ya wanke hannu. Shi ne ina tune a cikin tambayoyin Mimbarul Islam, wani ya taɓa tambaya, wai idan mutum kana da rigar da hannu ya matse, kana iya shafa? Na ce, a ka cire rigar ma, tunda ba dole ba ne. Annabi da ya zo ba cirewa ya ba, to sai ka cire, alaihi salatu wassalam. To shin mutum zai iya kawo hujja da wannan ya ce ya halatta sa matsatsun kaya? Kaga hannaye aka ce sun mace, hannun namiji al'aura ne? Ba al'aura ba ne. Ya sha bamban da wanda zai sa gin wanda ka tattaru sun matse. Da yadda mace ta sa matsatsun kaya haramun ne, haka namiji sa matsatsun kaya haramun ne. Kayan da duk zai bayyana da al'aurarka. Da haka masu sa bodi ɗin nan su matse, a ko gin su matse. Wani lokaci ma in mutum wani wandon ma in yana tunkarar ka mai shi har saitin al'aurar shi babban ma kana yi. Ko mutum ya zo ya yi ruku'i, kaga mazaunin shi a waje. Allah bai kuntata ma ba, ma daqat alayka al-ardu, kuma ƙasar nan bata matse ma ba. Da haka ka sai yadi yau, ko Allah sa girman ka ya kai da nan zuwa Tawa, to akwai yadin da zai matuwa. To ban ga abin da zai sa mutum ka kuntata ma kanka ba. Da haka wannan hadisi shine ƙarshen wannan babi. Da haka khulasar abin da za mu samu a wannan babi, Annabi ya sa nau'ukan kaya daban-daban, sannan kuma da kala ta ɓangaren launi, ya sa baƙaƙe, ya sa hamra'u hibara, ya kuɗaitar a sa al'abyadu da kuma makamantansu. Da haka mu kwana akan wannan babi. Insha Allah darasi mai zuwa sai mu tashi.